Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Yau dai Fasilat yana shigowa da dare wurin 2 a.m. wurinta, idonta biyu. Ta riga ta tsaya ta yi tunani gwara ta koma gida shi ma ya huta, ya samu ya ringa aikin shi yanda ya kamata. Yana shigowa ya ga idonta biyu, ya je ya zauna gefen bed. Ya kai hannu ya taɓa jikinta ya ce sannu. Murya irin ta marasa lafiya ta ce don Allah Hero ka maida ni gida, idan na warke sai na dawo. Wani banzan kallo yake jifarta da shi ya ce da lafiya suka bani ke sai na maida ki can don ba ki da lafiya? Me kenan hakan, ki yi haƙuri please. Ta ce na ga kana shiga haƙƙin anti, ko girkinta ne har dare sai kai ta shigowa. Kuma na san hakan baya mata daɗi. Ya yi shiru, ya yi kawaicin, ya yi kawaicin ko Aisha za ta ɗan ba shi ɗan lokaci ya ringa jinyar Fasilat, amma ina ta ƙi fahimta. Ya ce dole na rinƙa zarya don sanin halin da kike ciki. Kuma wallahi yanzu ko bacci nake tunanin cikin jikinki nake. Ba na son wani abu ya same shi, ki yi haƙuri zan rage shigowa. Amma ki rinƙa kula da kanki, hakan ya yi. Ta ɗaga kai amma ba don ya yi ba, ya ce tom sai da safe, ki kula min da kanki. Aisha da ta ji fitar shi ta tashi zaune ta yi tagumi, yana shigowa ya ganta zaune. Ya hau gadon ya zauna yana kallon ta ce Aisha ki yi haƙuri da maganar da zan miki, ki kuma fahimce ni. Tana ta kallon shi ta ji me zai ce kuma. Ya dafa kai ya furzar da iska irin maganar ta zama dole nan. Ya ce don Allah ina so ki bani one week in yi jinyar Fasilat saboda tana cikin ciwo. A haka kuma kamar bana kyauta miki. Ki daure ki bani one week insha Allahu. In ma ta samu sauƙi kafin time ɗin zan dawo. Zuciyar Aisha na ƙuna take kallon shi, wato ita ta mutu wata ta. Hawaye cike da idonta ba tare da ta bari sun zubo ba ta ce na baka kwana 7. In ma ba ta samu sauƙi ba za ka iya wuce haka. Na amince. Ya fiddo ido ya ce da gaske? Ta ce i na amince. Ya ce na gode Aisha, Allah ya ƙara miki haƙuri, ya ƙara rage miki kishi. Ya bar mu tare har gobe ƙiyama. Ta ce amin tana yatsuna fuska. Ta dai amsa ne kawai amma ba wai don tana. Tun da asuba da ya yi wanka ya fita masallaci, yana dawowa bai ƙara komawa ɗakin ba. Yana ɗakin Fasilat. Ko da ya faɗa mata Aisha ta bar mata kwana 7, yaƙe kawai ta yi amma ta san Aisha ba za ta iya barin mata ba haka nan. Dole ranta. Can da rana zazzaɓin ya sauka ta ce Hero mu je falo mana mu ɗan yi kallo kafin zazzaɓin ya dawo. Yaushe rabon da na leƙa shi? Ya ce an gama sarauniya. Fasila tana dariya ta ce please ka bar ni ba na so. Aisha ta zo kiran Fahad lunch ta ji suna ta ɓaɓɓaka dariya. Zuciyarta na harbawa ta juya ɗaki idonta cike da hawaye. A zuciyarta take magana. Wai wannan ce za a ce mara lafiya? Tana ta kwasar dariyarta a hakan ciwo. Suna ta dariyarsa a matsayin wai jinya. Ni ina kwasar aiki da baƙin ciki, ba zan iya ba, tafiya ta zan yi. Hawaye suka wanke mata fuska. Ta kwashe su da hannu, ta buɗe wardrobe ta sa hijabi ta fita daga gidan. Su ko sun sha dariyar. Suna gamawa suka fita, shi ya wuce dining a kulo, ga kuloli nan amma ba Aisha. Ya hau ya shiga ɗakinta bai ganta ba, ya fita har garden. Ko ina. Ya yi tsaye ya riƙe ƙugu, ya san dai tana gidan Mummy, to me yasa bata faɗa mishi ba? Ya ɗaga kafaɗa ya koma wurin Fasilat, bai ko ci abincin ba. Aisha na shiga gidansu ta fita daga mota. Da gudu tana kuka ta shiga gida. Momi ta yi zaman dirshan a ƙasa, Sadiya auta na kwance kan cinyarta, tana mata tsifa. Aisha ta shigo ta faɗa jikin Momi tana kuka, Sadiya ta yi wuf ta tashi zaune. Momi na raba ido ta ce Aisha menene kuma ke da matsala ba ta ƙarewa daga gare ki? Aisha numfashinta na sarƙewa take magana Momi, yaya ya daina sona, ya daina kula da rayuwata. Fasilat ciki ne da ita, yaya na mun yana faɗa min ina baƙin ciki da ita. Ta fashe da kuka ta ci gaba da kuka ta ce Momi yaya ya zo ya ce na bashi kwanaki har sai ta samu lafiya zai dawo gare ni. Gaba ɗaya hankalin shi yana kan cikinta. Kuma lafiyar ta lau. Momi ranta a ɓace take kallon Aisha tana dasa aya ta ce, ita mai ciki har wani lafiya ne da ita saboda tana da ciki sai ya ida kashe min ke. Don ubanki me yasa baki faɗa min tuntuni ba sai yanzu? Aisha tana ta kuka ta ce ba na so in tayar miki da hankali ne Momi, shi yasa na yi shiru. Momi ta ce ai ko shegen cikin nan ba zai zo duniya da rai ba. Share hawayenki, kin gama kukan baƙin cikin shi daga yau wallahi. Ke Sadiya tashi ɗauko min wayata a ɗaki.
Ta tashi ta tafi sama da sauri, Aisha na ta ajiyar zuciya, hawaye na ƙara zubo mata. Momi ta ce, shi har ya isa ya miki gorin haihuwa? Shegen cikin zai ɓare kuma dole ya rabu da shegiyar nan. Sadiya ta dawo da waya a hannunta. Momi ta latso lambar Anty Salma. Ta kara a kunne ta ce, Auta, ki shirya wurin ƙaton boka nake so ki kai ni. Ko wani jibgegen malami wanda da na faɗi buƙata ta ta gama biya. Anty Salma ta ce, to fa anty, lafiya? Me ya faru? Rai a ɓace ta ce, kome ma ya faru, Fahad so yake ya kashe min Aisha. Kawai wai don kishiyarta na da ciki shine yake ta mata gori, har da cewa ta bar mishi kwanakinta. Wallahi ba zan bari ba, wannan karan kishiyar ga mu nan, wannan karan ki shirya ga mu nan zuwa. Anty Salma ta taɓe baki ta ce, ai dama zuba muku ido ne tintini, ya kamata a ce an wuce wurin ba sai yanzu ba. Da Aisha ta gama wahala. Ni ko ke da malaman da zan kai ku gunsu aiki kamar yankan wuƙa. Akwai boka gumurzun duniya, ya ƙware da aikin shi. Ga lasting. Akwai Malam Halilu mai gani har hanji, kina zuwa zai biya miki buƙatunki cikin sauƙi. Momi ta ce, ga mu nan tafi, na gaji wallahi. Ni kaina abin yana affecting ɗina, sometime ba na barci. Idan na kira likita yana faɗa min jini na ya hau, sai dai mun zo. Ta kashe kiran. Aisha na jin abin da ta ce ta yi tsit. Ita gaba ɗaya hankalinta ya gushe. Mijinta kawai take so ya dawo gare ta ta kowane hali. Sadiya da tun ɗazun take zaro ido ta ce, Momi, ba dai wurin boka za ku ba? Momi na hararta ta ce, can muka nufa, ko Sadiya? Sadiya ta ce, Momi, kin san fa wanda ya je wurin boka ya yi shirka, kamar haɗa Allah da wani ne, kuma fa buƙatunku ba za su biya ba sai ya so. Me zai hana anty ta ƙara haƙuri ku yi ta addu'a, in ma wani asiri aka masa sai ya ƙare, amma kar ku je wurin boka please Momi. Momi ta ce, ke sai fa mun je, sai na ƙwato mata ‘yancinta, duk wa ya ja in ba ita ba, don ubanta ina ta ba ta shawara ta ƙi ɗauka. Tun da nake ko malamin zaure ban taɓa leƙawa ba, amma yau dole ne sai mun je wallahi. Sadiya za ta yi magana Momi ta kai mata bugu ta janye ta tana zumburo baki. Momi ta ce sai na ci ubanki da shiga maganar manya, tashi ki ɗauko min gyalena. Ke Aisha da jakata ki duba a closet ki ɗauko min rafar wanke guda uku. Tashi maza. Aisha ta tashi tana share hawaye ta haye sama jim kaɗan ta fito da kayan da ta ba wa Momi ta saka suka fita. Suna fita Sadiya ta fashe da kuka ta ce Allah ya ganar da ku gaskiya. Ba su tsaya ko ina ba sai gidan Salma. Suna shiga ta saɓo mayafi suka fito a motar da suka nufi gidan boka gumurzun duniya. Suka lula kamar za su tafi Jibiya, sannan suka bi hanyar da ta yi ɗan kama suka ci gaba da tafiya. Suna yi suna labari Momi ta ce, in ta haihu ai ni na bani, bare in ta haifi namiji shi kenan ita za ta ci gaba da ruling ɗin gidan. Ita wannan banzar ba ta ƙara haihuwa ba shi kenan ta tashi a tutar babu, na yi renon banza. Anty Salma ta ce, ki kwantar da hankalinki anty, komai ya zo ƙarshe. Suna ta tafiya suka tsaya a bakin titi suka sauka suka bi wata 'yar ƙaramar hanya tun daga kan titi kana hango rufin bukkar bokan. Ba wata tafiya sosai ba suka iso wurin yana bakin bukkar. Wurin ba rufi amma baƙi ƙirin yake kamar an yi rufin kwano. Ga wani mugun wari da ke tashi, ga wasu layu da kawunan dabbobi a gefen shi. Tunda suka tunkari wurin suka rinƙa jin ihun shi da maganganun shi da baƙaƙen aljanu waɗanda yake musu hidima su kuma suna biya mishi buƙatocin shi. Dukkansu ba wacce ta tsorata har gara Momi don shi kanshi bokan abin tsoro ne. Shirgegen ƙato ne baƙi wuluk daga shi sai ɗan bante ya rufe ƙugun shi. Anty Salma ta buɗe baki tana faɗin gafara dai gafara dai. Suka zo za su zauna gaban shi nesa da shi. Tun kan su zauna ya kwatsa musu tsawa dukkanin sai da suka tsorata. Muryar shi na amo ya ce, Allah ya gaza. Allah ya gaza ne. Dukkansu suka ringa gyaɗa kai suna faɗin i ya gaza. Ya kwashe da dariya. Ya yi ‘yan surutan shi da aljanu da wani kalar yare. Duk suka samu wuri suka zauna. Boka ya kalle su ɗaya bayan ɗaya idanun shi kore-kore yelo-yelo yana ta zare su. Ya nuna Aisha ya daka mata tsawa ya ce me kike so a musu? Aisha ta girgiza jikinta na rawa ta ce so nake a zubar da cikinta. A sa mishi tsanarta amma kar ya sake ta yanzu har sai ta kamu da ciwon zuciya. Boka ya ɓaɓɓake da dariya. Buƙatar ki za ta biya yarinya, amma 'Yan duƙununu na son ganin tsiraicinki. Aljani mugu yana son haɗuwa da ke kuma buƙatar ki ta gama biya har abada. Ya saki wata dariya. Momi ta zaro ido waje jikinta yana rawa ta kalli Salma ta banka mata harara. Aisha za ta yi magana Momi ta yi karaf ta ce muna zuwa boka za mu yi shawara. Ya yi ta dumumuwar shi kamar bai ji ta ba yana ta juya hannuwa. Ta wurga masa harara duk suka miƙe suka bar wurin sai da suka kai gab titi. Momi ta kalli Salma ta ce amma wallahi Salma ba ki da hankali. Ki rasa wurin wanda za ki kawo mu sai wannan baƙin arnan wanda in an ce rabon shi da wanka ya fi shekara ba a yi gardama ba. A hakan kuma zai kwanta da ɗiyata wallahi ba za ta yiwu ba. Dan na san duk cututtukan duniya babu wacce ba za a samu a jikin shi ba. Salma ta ce a'a anti ba wani ciwo kuma sai me? Ba ita take da buƙata ba. Sai me kuma? In dai buƙata za ta biya Allah anti aikin shi na lasting. Wani lokaci mutu ka raba. Momi ta ce ke ni ina son ɗiyata ban shirya ganin gawarta ba. Ba zan ba da ita ga aljanun shi ba. Ta ja hannun Aisha ta ce mu tafi wurin ɗayan mu gani. Aisha ta riƙo gyalen Momi ta ce, Momi ki bari please. Momi ta ɓalla mata harara ta ce in bari wancan la'anannen Allah? Lalle ba ki da hankali Aisha, ni da sauran hankalina. Ta ja ta da tsiya suka shiga mota suka bi ta Ring Road suna ta tafiya. Sai da suka ɓullo cikin Ɓatagarawa suka kutsa kai can ciki, can wata unguwa da ba mutane sosai. Sai ɗai-ɗaya suka faka bakin wani gidan bulo. Suka firfito, Salma na gaba tana jin haushin Momi. Ta buɗe labulen da ke wani ɗaki a wajen gidan suka shiga. Wani dattijon mutum ne zaune da ƙaton tire da ƙasa cike da shi ga casbaha yana ta ja. Kai ka ce ba abin da yake faɗa casbahar kaɗai yake ja. Suna shiga ya ɗago ya bi su da kallo ɗai-ɗaya suka samu wuri suka zazzauna. Suka yi tsit, ya dukar da kai ya yi ta jan carbi sannan ya ɗago ya kalli Aisha ya ƙura mata ido ya ce mijinki ya fi son amaryarki. Yanzun tana da ciki. Ya ƙara fifita ta a kanki. Aisha ta girgiza kai kamar ƙadangaruwa. Ya sa yatsa ya fara zane jikin ƙasar ya ce ba ita ce ta kashe miki ɗiya ba. Dodon matsafa ya buƙaci jininta suka ba shi. Ba ta yi wa mijinki komi ba son ta kawai yake. Me kike so a mata? Ta ce so nake yi ya ji ya tsane ta sannan a zub da cikin jikinta kuma ta kamu da ciwon zuciya kafin ya sake ta. Ya ci gaba da rubutu yana jijjiga kai. Momi dai shiru ta wato Aisha sai ta ɗau fansa take so ya sake ta. Lallai Aisha ta azabtu sosai. Bayan lokaci ya ɗago ya ce zai tsane ta ba zai so ko haɗa ido da ita ba. Sai dai cikin jikinta ba zai zubtu ba saboda tana da addu'o'i. Kuma cikin na 'yan baiwa ne dole su zo duniya. Sai dai akwai mafita idan cikin ya tsufa ya kai watan haihuwa. Za ki zo na ba ki wani magani da ta fara naƙuda ki mata turaren shi. Cikin kwana 3 yaran za su yi ta ciwo su mutu su duka. Aisha ta ɗaga kai alamun ta yarda. Ya buɗe wata ƙwarya da ke gefen shi ya ɗauko magani ɗaya. Ya ɗauko magani ɗaya tallin tal ƙulli a leda ya miƙa mata jiki na ɓari ta amsa ya ce, da kin koma gida ki yi turarensa a ko'ina a cikin gidan. Ki tabbatar ya shaƙi hayaƙin kafin awa 2 da yinsa daga nan kuma aikinki zai fara. Momi ta ce mun gode sosai. To me za a ba da? Ya ce za ku ba da 100K idan wata 8 suka yi za ta dawo ta amshi cikon maganinta. Abin ya wa Momi sauƙi da yawa ta zuge zip na jaka ta fiddo 200K ta ajiye a gaban shi ta ce ga waɗannan idan aiki ya yi kyau yaran suka mutu zan kawo maka wasu 200K ɗin. Malam ya ce da kyau sai kun dawo. Suka tashi suka fita suna ta godiya. Suna fita Momi ta kalli Salma ta ce ke da kin san wannan ya fi sauƙi kika kai mu can? Salma ta ce ai kuma wancan aikin shi ya fi lasting kuma da shi ne har cikin sai ya zube. Amma wannan ma sai mu jira lokacin da ya ce. Aisha na murmushi ta ce na gode anti. Anti Salma ta harare ta ce shashasha sai ki mai da hankali ki yi yanda ya ce kuma ki yi ta abubuwan da shegiyar zuciyarta za ta buga ƙarshen ciwo ma. Aisha ta yi dariya suka hau mota suna ta labari suka koma gidan Anti Salma. Daga nan suka ɗau motar su suka wuce gidan Momi. Lokacin maraice ya yi sosai a can gidan Fasila suna zaune da Hero a main falo. Da shagwaɓa ta ce Hero, ice cream vanilla nake so please. Ya ce akwai fa a cikin fridge bari na ɗauko miki. Ta ce ni dai ba shi ba vanilla nake so. Ya dafa cikinta ya ce baby ka cika shan sanyi ka rage kar mura ta kama min kai.
Fasila ta yi dariya ta ce, ya ji please, yanzu nake so, sai na sha nake jin daɗi. Ya ce, bari na fita na siyo miki, bayan shi sai me? Ta langaɓe da kai ta ce, mu tafi tare mana, ka ga sai na ga wani abun da nake so ɗin. Ya ce, ba fa ki da lafiya Honi, ki yi zamanki. Ta ce, ni dai sai na je. Ta kamar za ta yi kuka ya ce, shi kenan, ɗauko hijab. Ya hau sama ya dawo da hijab, tana zaune ya sa mata ya kama ta suka fita, suka shiga mota sai Oasis Bakery. Suna fita ya buɗe mota ya fita ya buɗe mata murfin, ta fito tana murmushi ta ce, thank you. Suka je da yana riƙe da hannunta suka shiga ciki. Khalil da ya je siyo musu bread da za su yi breakfast gobe, yana ciki a upstairs, su kuma suna down. Suna shiga ta fara dube-dube abin da zai burge ta bayan ice cream ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.